Ba shakka aka ce gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu, wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Jama'a, kuna kallon mu a fili da ake ce ma unguwan wankan bayi, wanda ya kasance tare da ni, ina tare da wannan bawan Allah da yake za mu kai ku, kamar inda muke gaya muku, wannan shirinmu na gargajiyanmu shiri ne da muke kawowa domin mu ilmantar da ku, mu wayar da ku game da harkoki na gargajiya da tarihi da ya danganci wato jama'a na wato wayanda suka wuce da irin abubuwan da ya afku. A tare da ni kuma a bayana za ku ga wurin wankan bayi wanda yake wannan bawan Allah da muke sayen ga za mu kai ku domin mu kawo muku wannan shiri musamman game da Salaga, irin taka rawan gani da irin labarin da muka samu a cikin wato labaran da muke ji game da slave trading, cinikin bayi da aka yi a wannan gari. Yasa musamman ni da shi za mu shiga domin mu nuna muku abubuwan da ya danganci wannan shiri, domin ku ilimantu da wannan shirinmu da muke kawo muku a wannan gari na Salaga. Tare da ni ina tare da Mr. Ridwan, sa'an nan kuma da abokin aiki na Mr. Mahmud, wanda mutanenmu na Farai aka fi san shi da Sakora. Ku kasance da mu masu kallon mu. So, yanzu in ka duba shi in ce a nan ga shine first stage. First stage ga gashi dai na ga kaman an yi wayansu abubuwa kamar rijiya. Wannan rijiyan me wani abu ne, me ake yi da shi?
To, gaskiya muna cikin wankan bayi. Salaga da waɗansu Turawa suna kira shi garin da akwai rijiyoji kaman thousand. So ana kira shi a town of thousand wells. To, don da ba pipe, baka iya ka tai rafi kuma nan da rafi kaman 9 miles. So ana yi rijiyoji na ne a samu ruwa maza ko kusa a yi aiki da shi. To, tam damana sun zo nan. In hadiri ya fara yana fado shi ga gida akwai rijiyoji kamar wurare Kapite. Ka mun tai wurin ka gani rijiyoji na sun yawa da yawa wurin. In suna so ruwa dry season shi a zo nan a dibo. Rainy season da gida. Bayun nan kuma in kaman an zo da su ko ka sani an fito da su hali Paga da Navrongo zuwa Salaga a bi Tamale. In an kai cikin rafi nga shi a saya bari su yi wanka. Bature ya ce a kara value to wannan bayu ko bayin da ana rikan nan tukuna a kai gari. Ko an tai gari ma in ba su samu ruwa shi su komo nan su yi masu wanka. Don shi ne ana kira nan ga wankan bayin nan.
Wankan bayi. Shi yasa in ka duba kamar nan ga musamman wannan su rijiyar da aka yi ga an yi ne saboda wato in aka kawo su from inda suke kafin a tai da su a sayar su, nan ga ne ake yi musu wanka. Shi a bi da su ina?
Shi a bi da su hanya. In mun kai Salaga ka gani hanyoyi Salaga nan ya yi yawa. Akwai na eastern route, akwai western route, akwai southern route, akwai northern route. To kamar na northern route na ne Tamale zuwa Salaga. Ba hanyar da mun bin gane hanyar nan mun kai shi yana gaba kadan. In sun zo wurin shi in kamar ana so a yi wanka ko in ba ruwa shi a komo nan a yi masu wanka.
Yasa wato nan kadai ne ake wankan bayi, in ba nan ba, ba inda kuma ake wankan bayi?
Akwai, akwai, akwai. In kamar an kai wani bayi cikin gari, in akwai ruwa, akwai rijiya cikin gidan nan, dole ne a dibi wannan ruwa a yi musu.
Amma nan musamman dai ake.
Nan mun sani kamar in ana wankan bayi, in kamar ana zuwa da su shi a saya nan a yi masu wanka.
Rijiyoyi nawa kenan?
Rijiyoyin na da yawa, don shi na ana kira shi a town of thousand wells. In ka shiga gari kuma ka gani ga su da yawa.
mun tai Kapite, mun tai Lampur, ko mun tai Mfabsu, ga rijoji da yawa.
Bayan haka nan, in aka yi musu wanka nan ga, ina ake zuwa a ajiye su tukun a shiga da su kasuwa a yi ciniki?
Ka shiga garin Salaga, akwai, na ce sections da yawa. Da muna kira kamar 16, amma yanzu sun kai 25 ma. Aha. Akwai Mosawa section su, Gurinsawa section su, Dagombawa section su, Dandi section su, akwai na Gonjawa, akwai na Kotokoli. Da yawa sections na dai mun kai gari, ka iya ka doki foton su.
Masu kallon mu, a cikin yawon da muke yi da shi babanmu, gashi mun samu wayansu 'yan wayenmu wanda yake su ma mutanen Farai ne. A ciki su ma suna yawo. Tambayan da muka musu, su kuma sun nuna mana bacin ransu game da wato yanda yanayin nan ga yake. Amma kai, ya sunanka daga farko?
Sunana Muhammad Mai Ibrahim, na fito daga Farai.
Muhammad Mai, me ya kawo ka nan ga?
To, mun ji dai batun slave, lamarin slave, abin gan kakanninmu da traders da Turawa, British ko suka kama su, abubuwan da suka yi musu. Sai muka ce bari mu zo mu gani wai nan ake musu wanka da wani abubuwa a kai su, a shiga da su gari a sai.
Shi yasa kamar inda ka ji da ka zo ka ga yanayin nan ya maka?
A'a, bai min ba.
Me kake son a yi?
Muna son tunasar ma kakanninmu su bar idonsu ya zo kan nan ga, su duba su gyara shi, su yi shi wani abun da kowa ya ba shi ban sha'awa ya zo ya duba. Amma yadda muka zo muka ga wajen nan, ya yi kamar wajen nan ma waɗansu sun doki an yi gonanaki ciki, wani ababa da bai kamata ba. Abin da ya ci a kula da shi, tarihi ne ke kwance ma kakanninmu nan.
Kun ji wai tarihi ke kwance ma kakanninmu nan. Za mu shiga kuma wurin dan uwan shi. Ya sunanka?
Abdulmajid Salisu.
Abdulmajid Salisu, ka zo wurin wankan bayi da an yi wanka a je da su a sayar da su. Me kake da shi da ya bata ma rai nan kake son manyanmu su yi a nan ga?
Sosai, sosai. Abu da ya bata min rai na zo nan ga. Na ji ana magana wankan bayi ko ina, ko a school ma na koyo. Aka ce Salaga bath, Salaga slave bath. Na ji da dama wurare, amma na ce to bari ma ni ma zo in ga ya wurin yake. To na zo na iske wurin nan kofa mai kyau ma ba shi. Ga wuri hayaki sosai. Wuri duka ba kyau. Kuma wanga duka ababen da zai kawo mana income ne a cikin gari. Amma shi ga manyan kuma ba duba wurin ba, an bar wurin yayi so da wani abin ga wurin bai da kyau sam. To shi manyan mu, in dai kuna jin mu, kuna kallon mu, ya kamata ku tashi tsaye wurin nan, a duba wurin nan, a gyara wurin nan, don wuri mai kyau ne. Wuri mai kyau ne. Kuma irin wanga ababa suna kawo ci gaba a cikin gari sosai. To shi manyan mu, in dai kuna duban mu, kuna jin mu, yi hankuri, ku yi wani abu a kai.
In ji shi wai manyan mu in kuna ji ku yi wani abu a kai. Kamar da ya gaya muna, wato wannan wuri ko a tarihin slave trade a cikin Ghana, Ghana na cikin kasashe hudu cikin duniya da suke wannan harka na slave. Amma in ka duba yanayin batun slave trade mu Ghana da inda aka ce an samo asali a batun ainihin wurin wankan bayi da ko menene, in ka ji a cikin book, ka read story da sauransu, in ka zo wurin gaskiya ka rena wurin. Shi yasa a nan mu ma muke sa bakin mu, muke kiran manya don Allah a yi hankuri, a sa baki, a gyara nan inda za a yi nan gada kanshi gwamnati zai ringa samun wani revenue da sauransu. Kamar da aka develop kamar Boti Falls da wato Kintampo Falls da sauransu da wurin any tourist attraction duka. I think in dai gwamnati and the Ministry of wato tourism suka doki wani abu mataki aka gyara nan, za a samu amfani, kuma nan zai zama wani wurin da zai yi suna. Ku kasance da mu har wa yau masu kallon mu.
Suka fito a cikin daji wankan bayi, nan ga suke fitowa ko dai?
Nan suke fitowa, su bi nan su shiga gari.
Bayin in ka bi nan ga za ka je da su hanyar wani na?
Oh, hannun daman ga za ka bi ka shiga cikin Salaga.
Wato bayin nan ake bi da su.
Ka shiga cikin garin Salaga. Don ba doki bayin nan a bi cikin Salaga te Bimbilla. An iya fito waɗansu hanyar Bimbilla a shigo gari. Amma in ka kai nan dai shi kana shigo Salaga kenan.
Sai za ka bayin nan aka bi da su.
Shi kenan.
Mu bi mu ga wurin. Kamar nan ga kuma da muka saukan ga, nan ga bayan mun bar can bayin ana shigowa da su a bi da su nan ga kenan ko dai?
Muna shigo da su kenan. Ga kasuwa kusa, ga unguwan Sonupe hannun dama, ga Lampur.
Shi yasa shi Sanufen an ce kaman akwai kuma inda shi yana cikin sections da ake daure bayin.
Ba, akwai, don ba daure su wurin, suna kawo su kasuwa ne, amma waɗansu mutane wurin suke kawo su. Aha. Da
Sanufen yana cikin inda ake cinikin bayin ko dai me ke wurin?
Section Salaga nan guda kenan. Mutanen wurin suna yin Hausa, ga su sun sani kan da ana cin kasuwa, su suke zuwa suna sai sun zo ta da su Kasuwa.
Sanupe. Shi yasa yanzu da ina son da mu je wurin bayan inda ake zuwa a sayar da su, slave market na, yanzu wurin nake so mu je.
Mun kusa wurin kenan.
Ok, yanzu mu je wurin. Ok.
He was a good man, loved all his people.
Masu kallon mu a nan ga, kuna kallon mu a cikin kasuwan bayi kenan. Wato tafiyan da muka yi da abubuwan da muka gwada muku, wankan bayi da inda ake diban ruwa da menene da duka hanyoyin da aka shigo Salaga duka nan ake zuwa kasuwansu kenan da ake cinikin su. Nan ga menene nan ga?
Akwai rijiyar nan ana kira shi Slave Masters Well. Nan ake cin kasuwan nan. Da akwai wani babban itace, mun tai wurare mu duba. In ka zo nan akwai sheds kanana da yawa da itacen nan. Wurin itacen nan ake daure bayin nan. Aha, ko a gada su wurin. In kana so sai ka shiga ka gwada wanda kana so, ka doki wanda kana so ka biya ko ka baya abin da ya ta kama ka baya.
Inda muke sayen ga wurin, mukaddara nan ne itacen. In aka doke su, wanda ya sayi, wani hanya ake bi a wuce da su? In za ka je kamar side Kumasi, ina ake bi?
In za ka bi hanyar Kumasi, dole ne ka bi hanyar Kafaban nan. Da ba kaman Makango, ba boat da ka cross. Rafin nan ma two ne, black da white. Da ba su gamu ba. Na tuma time Nkrumah ya zo ya fara dam, Akosombo Dam nan, shi rafi biyu na suka gamu wurare Kafaban nan. In ka tai wurin yau ma an gwada maka ga wanga white kenan, wanga black kenan. In za ka Kumasi haka, in ka bi hanyar Tamale, ka cross guda, in ka tai Gbuipe kuma ka gani second one nan. Haka da hanya na suke.
Kamar yanzu hakan ga dai, a kaddara nan aka yi cinikin bayi. To amma yanzu ina kuma za ka kai mu saboda mu je mu ilmantar da al'umma?
Sai mu duba abin da ana daure su bayin nan da shi, da bindigogi da ana rika, da swords da.
Ina wurin yake?
Yana cikin kasuwa a second side.
Ok, mu je wurin.
Za mu wurin.
Shi yasa kamar hanyar ga, bayan mun bi wancan hanyar nan, ka ce hanyar in za a tafi da su Cape Coast ake bi nan.
Wurin ake bi, hanyar Kintampo kenan. Ka bi Kafaba. In ka kai Kafaba, sai ka cross rafin nan. In ka cross rafin nan, za ka Kintampo kenan.
Idan in ka kai Kintampo ne za ka abin ga.
Ka kai Bono Manso, Ka tai Assin Manso, ka tai Cape Coast.
Gashi muna tafiya kuma wani bawan Allah shi kuma ya zo ya karu da mu. Ina jin shi ne wanda ke kula da ainihin nan ga, shi kuma ya san tarihi kaɗan game da ainihin nan ga wuri. To, nan ga wuri, da farko ya sunanka?
Sunana Idrisu Rahimu.
Idrisu Rahimu, me kake yi a nan?
Nan ga ya zama museum ne na bayi. Kowane lokaci Turawa na zuwa, ana ba su history, ana ba su tarihi na bayi yadda ya kamata tun asalin da abin da ake yi har zuwa yau.
Wato ku ne wayanda kuke kula da wannan harkokin. To yanzu muna son mu shiga tare da kai saboda ku nuna mana, mu ilmantar da al'umma game da wayannan harka na cin kasuwa bayi. Mun tafi unguwa da ake ce ma fili wani wankan bayi, muka je muka ga wato rafi, muka ga wato inda ake wanka, aka gwagwada mana route, hanyoyin da ake bi. Sa'an nan muka shigo kuma aka gwada mana inda ake daure su, kasuwansu kenan. Sa'an nan yanzu kuma masu kallon mu, ku biyo mu saboda wayannan bayin Allah su ilmantar da mu game da wayannan kayan. Ku kasance da mu, masu kallon mu. A nan ga da kuke gani a beginning da ko da yake dai a nan wurin ba fitila, in kuka duba a cikin wannan wurin yana nuna mana abubuwan da yake nan ga, kamar wato chains chains da anka daure su. Sa'an nan kuma wato chain chain ga shi ne ake sa musu a wuya, da bindigogi da wato mashi kenan. Ga su dai, su ne wayanda za su nuna muna sunan abubuwan da suke nan ga. Bawan Allah, bismillah, kai da babana ku zo don mu ilmantar da al'umma. Mun ga dai wani tulu a nan ga da kwarya. Babana, wannan kwarya me yake yi?
Da nan gaya maka kuma da abubuwan da ana use, ba bucket, ba plastic container, ba flask, ba bowl, shi kwarya ko a yi doki kasa a yi tulu na sa ruwa. Don shi mun aje shi nan ga, akwai waɗansu ba su taba sun gani wannan abubuwa.
To wayannan ne wato suke amfani da shi ake diba ruwa na sha da na wanka.
Shi kenan.
Ga wannan tulu kuma me yake yi?
Na sa ruwa kenan, in kaman ka wanke shi ka sa ruwa cikin ka bar shi, ka gani ruwan na yi sanyi kaman ka sa cikin fridge.
Sa'annan ga wani chain kuma da wani karfe a wuyan shi, me ake yi da wannan chain?
Chain nan ne da in kaman an samu bayin da na ce kaman ba su so su Ji magana, a sa a chain su a aje.
Ba su jin magana.
Bindigan nan dai ana doki shi ana yin kaman za su Bono Manso ko za su Kintampo ko za su Karachi ne ko za su Kpandai ne, an rika don an iya te a gani wani maciji, wani abin da ya damu.
Wild animals.
Wild animals ya damu mutane. In an halbe dole ya gudu, a ba su hanya ya tai.
Bayan haka kuma ga wayansu kaman wani mashi ko menene?
Ma shi kenan. An iya kashe, kaman an gani wani abu zai
Na'am, kaman muka zo nan ga shi wannan shine wato mashi kenan.
Shi kenan, mashi ce ga.
Me ake yi da shi?
Ana hunt da shi, ko in za a bi hanyar daji wurin da akwai wild animals, an iya tai da shi. In kamar zai dame ku shi.
Duka su mutanen dan suke amfani da shi.
Eh.
Ga kuma wannan kuma, shi ma mashi ne
ke. Ce ga. Wanga Danish gun. Danish gun, Denmark, yan Denmark na su suka zo da waɗanga bindigogi. Ka san nan ga akwai rifle Wai ya fita ina Germany, wani Japan, wani US, amma wanga Danish gun muke kira shi.
Wan ya samu kamar shekara nawa?
Wanga ya kusa, to, ban iya da ga, amma ga 1785 zuwa kaman time ga ina.
Sa'annan ka duba ga chains ga kuma shi, kamar da ka yi bayani, chains ga.
Wanga shackles kenan.
Shackles. Me ake yi da shi?
Shi ake daure bayin da na ce kunnin shi ya yi.
Kafansu ko kansu ko ina?
No, no, kafa. An iya sa kafa ko a sa hannu.
Subhanallah.
An sa hannu, sai a lock. Ka gani? Akwai ga chain nan, an iya lock shi. Sai in an sa kafa, kafa ya saura ciki ne.
Ana daure mutum kaman ya fi dabba ma a wannan lokaci.
Ai, haka ake yi.
Wato na ji ma wai in wayansu suka zo ana nuna musu wanga suna kan kuka. Ina gaskiyan wanga? Kaman Turawan.
Don kai da kanka ka yi la ilaha illallah. Domin ka yi wa la ilaha illallah nan?
Saboda tausayi da bacin rai.
To shi kenan. In kamar an daure wani cikin abin ga an kai shi US, yanzu ina da yaro, yaro na shi doctor ne, in ya zo ya gani wanga ya kuka.
La ilaha illallah. Sannan ga wani kuma shi gudan nan kuma na ga wanga shi double ne, wanga single ne, wanga double. Ya aka yi wanga ya zama double?
An iya doka hannu a sa nan.
Mutane daban-daban kenan.
Eh, guda ya yi sannan guda ya yi.
Shi ana jan su.
Ba a jan su, ana tafiya ne.
Saboda wato kar su gudu.
Kar su gudu.
Kai bindigan da ke hannunka ga kuma fa?
Eh, bindigan ga ana rika shi ne sabida dabbobi, hanya, wani abu ya iya tare ka kowane lokaci. Ka gane ko? In baka da wani abu hannunka, baka ka yi komi. Dole ka rika bindiga kana tahiya da shi.
Abin tsaro.
Abin tsoro. Kar wani dabba ya zo ya walakanta ka.
Sannan ga wani kuma abun nan karfe da na gani. Wannan karfe.
Wanga karfe da ka ganin ga, da ka te shi wankan bayi da ka je can nan, rijiyoyin Salaga da dama da shi ake tonewa. Eh, da shi ake fasa dutse da shi. Yasa ba karamin nauyi yake da shi ba. An yi amfani, ka gani ko?
Ba easy ba ne.
Ka ga nauyin shi ko? So an yi amfani da shi kwarai. Akwai rijiyoyi Salaga da dama da shi anka tone har zuwa yau. Da ka te wankan bayi, ai ka ga rijiyoyin ko?
Na ga rijiyoyi.
To, da shi anka yi amfani da shi, wanga karfe.
Kamar inda muka gaya muku wannan tarihi, a cikin wannan wuri na tarihi, mun haɗu da wata bauyan Allah da yake sunanta Ami, wanda ake kiranta Amina. Ta bibiyo tarihi, ta zo wannan wurin tarihi saboda ita kuma ta zo ta ga wayansu abubuwa. Kasancewa aksari an ce daga America zuwa London zuwa wajaje su ne wanda aka yi cinikinsu a nan, aka tafi da su Cape Coast, aka zo da shi. Ita wannan ta bibiyo tarihi ne ta zo a nan ga. Za mu ɗan yi wani zance da ita saboda mu san abin da ya zo da ita a nan. What brought you here, Amina?
To visit Gonja and the museum. I've been to Ghana before and I visited Elmina Castle and I found that very interesting to learn about how the slaves were captured, taken there and then taken abroad.
Na'am, masu kallon mu, cikin zancen da take mana, wai ta zo nan ne saboda ta taba zuwa Ghana, amma zuwanta nan ga ne ta zo ne ta visit Gonjaland, sa'an nan kuma ta duba wayansu abubuwan tarihi, irin abubuwan da slave trade, abubuwan da iyayensu suka go through cikin wannan abun da ya kawo ta wannan gari kenan. And
But then I wanted also to know more about how they were captured and where they were captured from.
And I was told about the Salaga slave market.
Yes. In ji ta wai tana son ta san inda aka gaggama iyayensu da yadda aka hada su da irin wahalan da suka sha da kuma wannan Salaga trade marketing da muke muku magana, wanda muka je slave marketing da in aka tafi ƙarshe a zo da su, wato a sayar da su. Abin da ya kawo ta a nan ga kenan.
So I wanted to visit the slave market. And since being here, I've learned that this is the central point where the traders came to sell the slaves. And I've been to the bathing area for the slaves and the cemetery as well.
In ji ta wai ta je wajaje da yawa. A cikin ilimin da ta samu, ta tafi inda ake wankan bayi, inda ake sayar da su, sa'an nan kuma ta je kuma wajaje kaman makabartansu. Kasancewa cikin ilimin da ta sani, ta san nan ne center point da ake cinikin bayi. In aka tafi da bayi ko'ina, nan ne ƙarshe inda ake zuwa a yi cinikinsu.
And I've come to the museum to learn even more about the history of the region and the slave trade.
Na'am, wai ta zo wannan museum ne saboda ta san wayansu history game da batun ainihin cin kasuwancin bayi da kuma ainihin garin da kanshi.
As I was told to come here by the chief, I don't know if he's the Gonja chief or Gonja chief, to come and learn some more after speaking to him. And I would urge anyone to come and visit here if they wanted to learn more about their own background.
In ji ta wai tana urge, ta zo ne da ta zo ta shiga wurin sarki, sarki ya ba ta anyan, wato sarkin Gonjaland shine sarkin da ke da anyan ya ba ku anya ku zo nan. Ta yi fira da shi, ta kuma zo ta ga nan ga, ta zo ta ga gidan tarihi, ta ga abubuwan da ya afku musu. Kuma tana urge, tana yi ma jama'a, tana encourage jama'a inda za a yi sauran yan uwayensu, wato kamar Black Americans da yan London ne da ina ne, inda kana cikin wannan harka na cinikin bayi, ka zo kai kuma ka san tarihi inda ka fito, saboda an ce jiya ba yau ba.
I think it's important for everyone to come here, not just African Americans or people from the UK or the Caribbean who want to connect to their roots, but also people from other African countries and backgrounds to learn more about the history of slavery.
Yes, in ji ta wai ba she ka zamanto kana kaman America ko London ko wani gari ba, yana da kyau a ce kowa in dai kana cikin wannan Africa, ka zo nan ka ga, ka experience, ka learn good about, kaman ka koyi wayansu abubuwa inda aka yi kasuwancin bayi da sauransu. Yana da kyau kai kuma ka zo ka ga wayansu abubuwa haka nan.
Because I think it's important to hear it from the people rather than to hear it from other people who may not be connected to the history. But you actually see the people who, you know, they know it. They know it from the beginning.
Yana da kyau a ce mutum inda ka fito ka san inda ka fito, saboda beginning ka dai ya kamata a ce mutum yana da kyau cikin rayuwanka ka san inda ka fito da asalinka. Shi yasa suke bibiyan nan ga saboda su san inda suka fito.
And I know many people now are doing the ancestry blood test to find out their roots. And a lot of people are learning that they're from Ghana or Nigeria or places like that. So here would be a fantastic place to come and visit.
Yes, kamar inda take nuna wai akwai mutane su kamar yan America da London da yawa suna blood test, suna duban jinin su su san inda suka fito, don saboda yana cikin bayanin da shi bawan Allah ga muna, ya ce jirgi da ake ɗauka akwai sunannakin jirgi da ake bi. In jirgin wani kaza, an san jirgi kaza zai fito, in kaza ne, an san jirgi kaza zai ba. Sa'an nan kuma da blood testing da suke yi domin su san inda suka fito. In kai blood test in Nigeria ka fito, blood testing ka ya gwada ma kai Nigeria aka kai ka. Shi yasa yana da kyau su yi wannan abin. Abin da suke yi kenan yake kawo su su gane inda suka fito.
And finally, the people are very welcoming, very lovely, nice people, very smart people. They're very knowledgeable and speak a lot of languages. So anyone can come and really learn a lot.
Ita kuma tana cewa wai a ƙarshe muna da mutane, mutanen kirki, masoya kirki, masu son mutane. Sa'an nan tana urge mutane a zo garin, a zo a koyi ilimi, a san wayansu abubuwa da yawa game da tarihin cinikin bayi.
Okay, thank you.
Thank you too. Ta ce wai ta gode muna masu kallon mu. Masu kallon mu, kun ji irin zancen da ita wayannan bauyan Allah da yake muna cikin wannan wuri Ta zo ita kuma ba don saboda komai ba, saboda ta zo ta bi iyaye. An ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Nan ne route nta. Cikin binciken da ta yi, wato ta je ta duba abubuwa daga Cape Coast har karshe ta zo a nan kasuwan bayi na Salaga. Ku kasance da mu har wa yau, masu kallon mu. Jama'a masu kallon mu, kamar inda muka gaya muku, wannan shiri, shirin gargajiyarmu a yau, shiri ne da muke kawo muku shi domin mu ilmantar da al'umma lamari na gargajiya da lamari na tarihi na al'adunmu da abubuwan da ya faru jiya. In mutum baka san jiya ba, ba za ka san yau ba. Mun je mun nuna muku abubuwan da ya faru da irin abin tarihi na jiya da abubuwan da ya faru game da batun slave trade. A karshe kenan muka kawo muku abubuwan da aka yi amfani da shi aka yi cinikin bayin, kamar abubuwan da aka tone wurin wankan bayin nan, da kuma bindigogi da irin chair da mashi duka da kwarya kwarya da irin tulu da duk da suka yi amfani da shi a wannan ciniki na bayi. Wannan gida, gida na tarihi ne wanda yake mun zanta da masana tarihi wanda suka yi yawo da mu, babana da dan uwan shi, wayanda suka ilmantar da mu game da wannan harkoki na cinikin bayi. Ni ne naku Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wais, wanda ke gabatar da wannan shiri. A tare da ni Mr. Ridwan, wanda yake shine director da kuma ainihin shugaba cameraman wanda muka kawo muku wannan lamari. Tare da ni kuma ina da Mr. wato Muhammad Mahmud, wanda aka fi sani da Sokora, da Manaf editor mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.